Ki so cashewa a tubalin soyewa, a can ki so can ki na can ka soyayyar ki muradina, farin wata mai haskewa.
Jirab ki so cashewa ayarin soyewa, a can ki so can gina can ka soyayyar ma'adin ƙauna, farin wata mai haskawa. Jirab ki so cashewa ayarin soyewa, a can ki so can gina can ka soyayyar kamar farin wata mai haskawa.
Duhun dare mai korewa, tauraruwa kin haskewa, a tun da yau kin haskewa, ta tas ta tas rai bayawa, a dole yau nai cashewa, soyayyar ki muradina, duhun dare mai korewa.
Jirab ki so cashewa ayarin soyewa, a can ki so can gina can ka soyayyar ma'adin ƙauna, farin wata mai haskawa. Garin masoyi mai nisa, idan kana can ba nisa, a can akwai filin gasa, ina zuwa ni na ci gasa, wali da kai shi ne gasar soyayyar kamar farin wata mai haskawa. Jirab ki so cashewa ayarin soyewa, a can ki so can gina can ka soyayyar ma'adin ƙauna, farin wata mai haskawa.
Watan mu ne yayi kamawa, mahassadi kai kaucewa, da ba a gaba da iyawa, ilahu shi yayi badawa, a dole na yo godewa gun mahalicci mai kowa, ilahu mun yo godewa.
Jirab ki so cashewa ayarin soyewa, a can ki so can gina can ka soyayyar ma'adin ƙauna, farin wata mai haskawa. Jirab ki so cashewa ayarin soyewa, a can ki so can gina can ka soyayyar ma'adin ƙauna, farin wata mai haskawa. Idan a yau kai shiryawa, ka je gida ai kullawa, aure da kai in an daura, gidan ka ne zan tarewa, zan baka albashin kagwar sona kai shiryawa, tudu tudu ni nai dafawa. Jirab ki so cashewa ayarin soyewa, a can ki so can gina can ka soyayyar ma'adin ƙauna, farin wata mai haskawa.
Ke gare ki mai zan birgewa, daɗi ya sa har nan shewa, hakin ki duk zan karewa, kalamukan ɗebe kewa, a yau na samtu din dafawa, soyayyar ki nake ɗauki, farin wata mai haskewa.
Jirab ki so cashewa ayarin soyewa, a can ki so can gina can ka soyayyar ma'adin ƙauna, farin wata mai haskawa.
E carab ki so cashewa a tubalin soyewa, a can ki so can ki na can ka soyayyar ki muradina, farin wata mai haskewa.
Jirab ki so cashewa ayarin soyewa, a can ki so can gina can ka soyayyar ma'adin farin wata mai haskawa. Mai haskawa.
Bai gama wajen ɗaurin auren nan ba, ransa ba zai daɗi ba.
Gaskiya kuma gashi mun makara. Lokaci ya ja da yawa. Lafiya muka ganka haka?
Iliya, Iliya, lafiya haka. Alhamdulillah, kaga ga Iliya. Me faru?
Lafiya Iliya?
Me faru ga haka a hargitse?
Me yake faruwa?
Ɗaurin auren nan.
Eh.
Ai, can za mu je dama.
Ina can za mu gurin ɗaurin auren.
Wajen ɗaurin auren.
Ai da zuwa wajen ɗaurin auren nan.
Na'am.
Allah gara ku tafi bakin zaki.
Me yasa?
Me yake faruwa?
Ali mahaukaci makocin su yarinyar.
Eh.
Eh.
Ai ya fasa taro ya karya liman.
Inna lillahi wa inna to kaga ba mu ga ta zuwa ɗaurin auren nan ba.
Me yasa haka?
Kaga.
To wani yanzu wannan mahaukacin gaskiya ne me yake nufi? Kuma wallahi ni na san iyayen shi ne suka sa shi haka kawai sai da aka yi taron ɗaurin aure ba zan aure da yar ba sai zo ya fasa taro haka ake yi saboda Allah da Annabi.
To ke ba ki san hauka ba ne ne? Dan an watsa mutuwa guji sai ki je ki ce iya su me? Eh?
Ai wallahi sai na je gidan. Allah in suka sake har yan sanda zan je in ɗebo musu a zo a kama.
To ki ce musu me, ki ce musu me, ki ce musu me? Su ya za su ba Allah ne dora masa ba? Eh?
Da Allah ya ɗora min sai ya sauke mana a gidanmu sai ya hana a aurar da ya haka ake yi saboda Allah da Annabi.
Kin ki dakata, kin sa abin da ke so da ke, kin sa abin da ke so da ke, ki haƙuri, kin ga dai an jiwa liman ciwo, yanzu ta liman za mu yi, mu ga me ya faru, wajen tashi liman sai ya faɗa a kwalbati. Abun bana daɗi, ya ciwo, ya ji, ba na ma san faɗa yadda abu ya.
To yanzu ba za a yi auren ba? Ko me ake nufi kenan?
Za a yi. To yanzu abin da za a yi, kin ga yaron nan za a je a tsare shi.
Zan magana in Allah ya tsare za a je a ɗaura sati mai zuwa sai a ɗaura auren nan.
Yanzu taro na raba cingan nan ya hana su na sa ta dinga yawon raban cingan da ita da Ladi duk sun raba min cingan. Yanzu dole sai dai a je a ce an fasa wunin nan. Zan tara mata ne ya zo ya bi mu da kwalabe da duwatsu ya jajjefe. Gaskiya ni dai ba zan yadda ba wallahi, ni ba zan ki aurar da 'yata saboda mahaukaci ba.
Don Allah a'a, ni da ka dan Allah ni dai na ce dake haƙuri.
Ko ka sai da gidan mu tashi daga unguwan ni, gaskiya ni na gaji.
Yanzu kin samu nake so da ke, dan Allah dan Annabi ke haƙuri. Zan je in gano liman da yamma. In Allah ya sa da sati mai zuwa za a ɗaura auren nan, yaron nan zuwa za sa a ɗaure shi. Ga abin da ya faru, kin san ba zan bar abin nan haka a banza ba. Zuwa za a kai shi gidan mahaukata, a je a tsare shi. Eh?
Ni dai to gaskiya a ɗauki mataki gaskiya ni.
Ba dole na ɗauki mataki ba.
To shi ke.
Dole ne an ni dai kawai dai ba na son in ba abin da yake damu.
Ha kawai yaro ka shawo hauka a gidanku can ka gaji hauka sai ka zo ka sauke mana hauka.
To me za a yi mar? To in ba so ake a maida mu na kejin nan ba, yaushe ma za mu muke shiri, amma bari in gaya ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magana zan ɗau mataki a kai.
Shikenan.
Yawwa.
Saboda ka nuna ka san yancinka, kuma kowane mataki za ka ɗauka za mu iya ba da goyon bayan mu a yi maganin wannan matsalar. Ko me? Amma shi za a tara mutane.
Yanzu kin ga hayanin nan kin ma a ɗaki, kin yi ma a ɗaki, ki banni dan Allah in tafi wasan harkoki nawa.
Ni cewa ne ni ba na abu na ce maka ba, ni kawai ka gaya min wani mataki ka ɗauka akan wannan aure na yarinya nan. An fasa kenan saboda wannan mahaukacin?
Ba a fasa ba. Za a ɗauki yarinyar nan, za a kai ta gidan yayana. A je can ɗaura auren.
Alhamdulillah haka nake so.
Auren gaba ɗaya a ɗauke shi a mai da shi can. A yi abin ma bikin can. Kin ga dai nesa ne, kin san dai tsakanin dai da Wanau da Hotoro kin san dai da nisa ko? Kin san zai taho daga Hotoro tafi da Wanau?
Wannan masifa da yawa take yanzu bikin ma ba zan yi a gidan nan ba kenan?
A'a, za ki naki. Amma dai fi sabilillahi can za a mai da abin nan.
To kaga yanzu tun da ka ce haka ni zan bi dare dan sai dai in bi dare da ita, ba zan fita da ita da rana ya gan mu ba ya bi mu.
A ba zai bi ko ba.
A'a ni ka san tsoron shi nake ji, shi kuma da ya ganta sai ya je. To zan bi dare sai ya sun yi rufe gidansu sun yi bacci da daddare in tattara ta da kayanta in je in kai ta can gidan yayan.
To nan duk abin da amma za a kai ta can dai a je can a ɗaura aure.
To shi kenan.
Abin da za a yi kenan.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Yanzu na ji magana kullum ni a masifaffiya kullum a sunan ina masifa ba dole in yi masifa ba ya kamar wannan zan ba mahaukaci. Hasiya. Ɗan hasese na. Mun ta kike? Yawwa Hasiya dama ina so in ganki. Dama mun yi magana da ni da babanki. Cewa za ki koma gidan wan babanki, ki je ki zauna. Ai biki ai komai a can tunda kin ga nan mahaukacin nan ya hana ai bikin nan. Kin ga ba zan tara mutane ya zo ya ji wa mutane ciwo a unguwan nan a zo a shiga uku a rasa yadda za a yi. Shi ne muka yanke shawara da ni da shi ki koma can a yi biki komai da komai a yi shi asiri a rufe ba a ji ba ba a gani ba. Kin ji ko? Kin san abin da nake so da ke? Kin ga ki faɗi duk abin da kike so ko me ya zan miki kawai. Ya na ga kin canza fuska.
Ni gaskiya da ki sai min wani abu kawai gwanda in ya so ki kai Aliyu wajen magani.
Me?
Ki kai Aliyu wajen magani a wuce
Kika ƙara maimaitawa? Ce ke ban ji ba? Ke da biki san gatse ba? Shine na ce me kika ƙara maimaitawa? To fucikata ba za ta yi ciwon kai a gurin kai wani Aliyu magani ba. Ɗanmu ne mu muka haife shi ba ke muka haifa ba ga abin da muka gaya miki mafita? Ko ke kanwa uwar shi ce ko ta uba da zaki ce a kai shi a mai magani to an ki a kai shi a mai maganin. Ina zaki? Mai kunnen kashi. Ke da yake kunnen ki ba ji yake ba. Kuɗi na zan bayar a wa ɗan mahaukatan magani? Ko fucika ta ba za a ci ba. Tunda ke biki san abin arziki ba. Sai ka ce wanda suka yi miki asiri? Kullum ba ki da zance sai na Ali? Mutuniyar banza mutuniyar wofi. Tashi ki bani guri ko in haure ki. Yarinya duk lokacin da aka yi magana Ali Ali, anya wannan ko uwar shi ma mamai ya bace ko kurwarki ta lashe dai.
Ki ce min zancen nan.
Yanzu an sa za a sake sa ranar ake nufi ko kuma ya?
Eh mana, za a sake sa rana a
Kai ni ba wata rana, bari in gaya ma, ba wata rana fa da za a kuma samun wata rana. Ranan nan ba na son ta ishe.
An sa rana an ɗaga, an sa rana an ɗaga, an zo an sa rana, jama'a sun taru, an turo min mahaukaci. To ni zan yi maganin abin, billahi lazi sai na kashe mahaukacin nan. In ya so duk abin da za a yi.
A'a Sadiq, Sadiq.
Haka zan yi dutsen ba yana ina.
Kuma aka zo daga gidansa aka baka abu, ai kamata ya ce ka hakura. Ko ba gaskiya ba?
Shine. Ai a ce an yi shiru an ƙyale ka ba ɗauki wani mataki ba, shine aka mai da kai ma baka san abin da kake ba.
Shi ne ai. Don haka ne ma zuwa na bai amfani ba kenan.
Shine.
To ai ni ban ga amfanin ba.
Ko ba gaskiya ba?
Ban ga amfanin da zai ba in dai ba a kuma tsaye da magana tartibi biya ƙwaya ɗaya ba, wallahi ba zai amfani.
Kakka ci komai, kakka ci komai, ka kwantar da hankali kawai.
Na ji wani labari. An ce ana taron ɗaurin auren kawai mahaukaci har gitsa taron. Amma nan Sadiq ai renin hankali ne, ai an ma rena maka wayo. An ma rena maka ajawali wallahi wannan abu. To tun da yake haka ne shine nace ni bari in kawo kaina, tun da yake wa'incan sun rena maka hankali, mu ta ɓangaren mu babu wannan renin hankali. Shine na kawo kaina, me zai ana tun da ya kasance da kai a haka a ɗaura da ni.
Da Allah kin ga ni ba wai an raina min hankali ke ma ki zo ki ce za ki raina min hankali ba. Wato sun mai da ni huhun ma'ahu, ke ma kike so ki mai da ni huhun ma'ahu ko? To ba zai yiwu ba. Da Allah duk abin da za ki faɗa ki dinga faɗa abin da zai yiwu, ba ki faɗa abin da ke ma kin san ba zai yiwu ba. Dan iska ne ni? Ni ba na son irin wannan, da Allah da Annabi ki kama kanki.
Mutum fa bai ƙin mutum.
A to ni na neme ki ne? Na kira ki nan gurin?
Kora ta kake yi?
An kore ki ɗin.
Baka ce.
Allah malama ki tashi ki tafi. Ki banna da jin zulumin da abin da yake damu.
Alaikum Ali. Haba Ali. Haba Ali. Yanzu a ci Ali duk yanda muke da kai za a ɗaura min aure? Eh, za a ɗaura min aure shine aka je ka watsa taro ka ji wa liman ciwo. Eh? Kenan ni yanzu baka ƙaunata kenan. Baka son ci gaba na ko Ali? Ko auren ne baka so in yi? Auren ne baka so in yi? To shikenan na fasa auren kaga na fasa. Shikenan? Ka gaida kaka ni na tafi.
Ko kin jiƙa shi?
Da na jiƙa. Na jiƙa na ɗiba na bashi ya sha, shine sai Aminu ya shigo. Da Aminu ya shigo shine na ce to ya ɗauka ya je masa wanka, ya je masa wanka da shi, kuma na ɗauko garwashi ne mai turaren.
Na'am. Hukumar lahi. Yana ina shi? Ina Eh.
Wa Ali? Ba gan shi a zaure ba, ai ya fita.
Ya za ki dinga barin sai yana fita ne don Allah da Annabi? Yaron nan fa ba hankali ya cika ba. Yanzu muna duk da dai gashi halin da Allah ya sa ya shiga ciki dai, idan ya bata yanzu sai mun shiga uku.
Ai, daga
Ba za mu ji daɗi ba duk da dai ga yadda yake.
ba zai wuce ma yana nan zaure ba ai.
Ai kamata duk inda ya motsa ki dinga sa ido kina dawowa da shi. Saboda in yayi gaba yayi gaba kenan, ba lallai mu sake ganin sa ba.
To tsaya. Kai Ali?
Ali.
Shi kenan dai kwanciya.
Abin ya kai dahula.
Kwanciya dai shi dai wasa da takalmi dai.
Ga kaya an siyar da wannan, an siyar da fili wannan, an siyar da wannan. Duk dai dan Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Malam, ba fa a tona magana, ka daina tonawa da abin da aka ci da komai, ni dai kawai yaron nan isa mu lafiya.
Abin ya faskara.
Yauwa, ni ya fi min komai a rayuwata.
To, ci gaba da addu'a.
Ka gani? Yauwa.
Ci gaba da addu'a. Ba laifi ki ce har Allah Ubangiji ya sa a dace. Allah ya sa mu dace.
Kin gane ko? Za a tashi yanzu tunda an harkar auren nan Ali naki ya wargaza ɗaurin aure, kin sani ko? Kin san abin da ya faru hali mai ciwo. Za a ɗauke ɗaurin auren nan za a kai gidan yayana. A can za ki koma sati mai zuwa ɗaura miki aure. Wannan ita ce magana ta gaskiya kenan ki san faɗa miki.
To gaskiya baba ina da shawara.
Me shawara ki?
Shawara ta ita ce. A gaskiya ni yanzu na fasa auren Sadiq.
Aure? Kin fasa? A kira mutane a shirin ɗaurin aure don mahaukaci ya watsa ɗaurin auren a karɓi kuɗin mutum da sadaki da komi ke ce kin fasa? To shikenan, me dalili?
Saboda Ali zai iya warkewa in aure shi.
Zai warkewa da kyau ki.
Saboda kaga baba, idan ya gani ina nutsuwa, duk abin da yake in ya gani zai daina. Kuma hujjata ta biyu shine akwai wani malami mai warkar da mutane na irin wannan matsalar. Shi yasa nake so mu kai shi can, in ya so ko da bai gama warkewa ba, idan aka mana auren muna tare da shi, nasa hankali zai dinga nutsuwa har ya samu lafiya.
Shi ne hujjarki? To hujjarki a wajena ni ina kallon ta tana da kyau. Amma zan je in shawara da ni da mahaifiyarki. Ki je, Allah ya miki albarka, zan kira ki in faɗa miki ko me ake ciki. Jiki. Allah ya taimake ki, jiki. Zan shawara da mahaifiyar taki.
Abin ya fara damuna. Loli suna faruwa iri-iri. A'a, wani abu aka ji aka gaya mata a kaina wanda ban ji ba ban gani ba, ka san mutanenmu. Ka tsaya. Ai ba abin da ma yake tayawa da namiji hankali a rayuwar yau irin mace. Don haka ni dole hankali na ya tashi.
Wa ya haɗa ku? Sai ku daidaita al'amari a ci a gaba, a ci gaba. Ka san idan aske zo gaban goshi ya fi zafi. Ko ba haka ba? Amma yanzu a ce za a zuba ido a yi shiru, babu wani mataki da za a ɗauka. Ai ko ba a san me zai kasance a gaba ba.
Yarinyar nan na yi na yi na yi ni da mahaifiyarta, ta ce ita a ta bar mahaukaci take so.
Shin tare suka taso da mahaukaci ko haka kawai dai?
Makota ne. Ga gida ga gida. Abincin ta fa in ta ɗauka za ta ci sai ta je gidan wannan mahaukacin sun ci abinci. Na kasa gane abin da ake nufi. Kuma babu maganar da bai ba akan ta daina fita daga harkar sa'a, wai ita a duniya auren mahaukaci za ta yi.
To ba zai yiwu ba. Ni zan je in same ta, ni ta gaya min cewa haka ba. Ka gane? Ka yi kaman baka gayan ba. Mu za ta yi wa shigantaka? Mu za ta kawo lalata? Mutum da ne suka zo suna son ta, na zo na same ta na fara kiranta tukun. Ta ce na saurara mata tukun. Eh? Kuma sanin duk mun ba ta dama?
Ni yanzu dai ba sa da za abin da za ka je ka same ta.
Ba ruwanka. Ha kawai ki je ki ɗauko mana amma wannan yarinyar shigantaka take do Allah.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Ba za ta yi mun ba. In ta yi muku ni ba za ta yi mun ba.
A ka je ka same ta.
Zan same ta ni da kaina.
Je ka same ta.
Yawwa, wannan magana ka bai wannan zance kamar an yi an gama.
Ta wani tashin tafi.
A don Allah idan ka tafi. Duk yadda za ka yi, ka ƙarasa don Allah ka tura mutum ya je ƙauye. Don ni ba zan samu damar zuwa ba wannan karan. Ka tura a je dabbobin nan a duba su, mutanenmu na ƙauye ka san halinsu.
To
Kullum su ce eh suna nan, kullum su ce suna nan, kai baka tashi ka je ba, ni ban je ba.
yanzu tashi zan. Yanzu zan ci. Gobe in Allah da zan ci.
Da safe da safe ka je ka duba. Ka kai musu dan abin da za ka wasu na alheri ko?
Abin da nake gudu kenan dama.
Ka da Allah ne, dan gishirin ka ba su sai menene? Eh?
Shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
Madalla. Da Allah gaishe su.
To.
Amma kawai ki zaki fito mana da wata wani Ah. Ne maki magana kin yi shiru baki gaya mun ba. Kar ki manta fa mutanen da ke son ki suna da yawa. Wasu sun biyo ta hannunmu, wasu ke da su kika haɗu da su. Amma duk ciki ki rasa wanda zaki fitar sai wanda yake motsatse. Eh? Sai ki gaya mana dalilin son motsatse a wajen ki.
Wallahi baba, ni haka kawai raina yake son shi, kuma Allah ya riga ya haɗa jini na da shi. Kuma Ubangiji ya sani ƙaunar shi a cikin zuciyata.
Ke duk wani mutum kika sani fa motsatse ba za a ci ba a san shi ba. Amma abin da haɗa ki da motsatse ya zo za ki bashi tuwo ya sa hannu ya karɓa. Wani ce Allah ya karɓa. Wani kuma ɗauki kwano ya jifa da shi. Wani kai ma zai jifa da tuwon. Da sha'anin motsatse ya faɗa haka. Wani ya fasa kwano. Wani ya fitsari a cikin ba abin da ba zai maka ba. Kuma wannan ka tattara kayi ne dan Allah. Tsakanin ke da shi shi kenan. Amma magana kuma ki ce kin jawo shi a jikinki a haka shi ne ban gane ba.
Ni baba, taimakon da nake so ka min kai ne kawai dama ta ta ƙarshe baba. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min a kai Aliyu wajen magani a warkar da shi baba, da yardar Allah zai samu sauƙi.
To shi kenan. Tana ki fara haka. Wannan wani abu ne na Ubangiji ko da ya kaddaro shi. Za mu je a kai shi wurin maganin. Mu ga abin da Allah zai yi. Amma ki rage son shi a ranki. Na batun aure. Ki dai ƙaunarsa kawai kina ƙaunarsa eh idan dai ga yadda yake. Ki ji ko? Na maki wannan. In Allah ya yarda.
Baba na yana ciki?
Ya fita.
To zan haɗa shi. Za a ban magana a haka. Kin ji ko? To ba shi kenan ba ne kuma mutum ne na ki nemi kuma yin kuka. Haba.
To faɗi.
Yanzu dan Allah dan Annabi mutum yana ganin zuma sai ya ɗauki maɗaci ya sha?
Ba zai sha ba.
To mutum yana ganin damo sai ya kama maciji?
Ba zai yiwu ba.
Yanzu mutum yana ganin gida sai ya tafi dawa?
Ba zai yiwu ba.
To yanzu saboda Allah da Annabi malam, dan girman Allah ka duba ka gani. Yanzu fi sabilillahi dan dai ni dai kura ta ta riga ta yi kuka, in yi magana a ce na ce. Yanzu saboda Allah da Annabi ya kamata a ɗauki yarinyar nan Hasiya, a rasa wanda za a baiwa sai mahaukaci. Ka fa duba maganan nan.
Shi ne da biki?
Eh.
Ni da yayana mun riga mun yanke shawara shi za mu baiwa, amma in ya warke dan za mu nema masa magani da ni da yayana da iyayen yarinyar nan mun dukufa a wannan al'amari, saboda abin da ya zama dole a gare ni, abin da ‘yata take so ko ɗin nan yake so, ni ɗin nan ba zan so in zamanto na kauce akan wannan al'amari ba,
To.
saboda abin hangen da nake hangowa ke ba za ki hango shi ba.
Ƙwarai kuwa ba zan hango ba tunda ni ba zan ba mahaukaci ‘yata ba.
Wataƙila akan harkar ɗaurin auren yarinyar nan Allah ya yi zai warke. Kin san ba wani abin da zai iya faruwa ba da sababi. To wataƙila akan ƴata Allah ya zai kwato shi daga cikin bala'in da ke ciki.
To tsaya ka ji.
To.
Tunda abin da na bi shi da laluba, na bi da ruwan sanyi, yanzu dai kaga dai masifar dai da ake kira na da ita ban yi ba. To amma dama sai an taɓa ni nake yi, dan ba haka kawai nake yi ba wallahi. To tunda abin ya zama haka, ka san allura ta ba za ta shiga ɗakin mahaukaci ba. Allura ba za ta shiga ɗakin mahaukacin da ya ji sauƙi ba, dan ba warkewa yake ba. Sauƙi zai samu ku bashi ya. To wallahi allura ba zan bayar ba. Ko kwano na guda ɗaya ba zan bashi ba wallahi. Tsintsiya ba zan siya a kai ɗakin ta ba wallahi. Tunda abin ya zama haka sai ku je da kai da ɗan uwanka ku je can ku yi, kuma duk abin da ya taso ni ka a neme ni. Eh, ka a neme ni, ba ruwana a cikin wannan magana tunda abin ya zama haka.
To karki ba ni zan sai mata abin da ya fi abin da ya tanadar mata. Ni akan abin da ni ne shirya, babu wani mutumin da ya isa ya sarrafa ne ce ga abin da zan yi. Alheri zan kwato yaro daga cikin shari'a, alheri ya zo ke to a yaro a cikin daji. Don ba in ɗan ki ne mahaukaci ya zaki? Eh, ba haƙura zaki ba? In ɗan ki ne mahaukaci aka ce ga ya zai samu aure, ai ki abin farin ciki ne.
An ce Zainab.
Wai ke me ya samu abin nan ne kam?
An ce Zainab.
Ba kya so a ce Abu? To shikenan Zainab. Kin san idan na aure ki, Abu zan dinga kiran ki. Wallahi ya fi min daɗi ne.
Wallahi za a dinga rikici kenan akan haka.
To shikenan. Zainab, dan Allah dan Annabi, ni kawai yanzu na zo ne saboda ina so ki bani dama turo magabata na a zo don a yi magana aure.
To ai daman na hannunka dama. Kai za ka ba wa kanka dama tunda yanzu kai ake jira. Idan ka ce ma gobe a ɗaura aure,
Idan kika shiga da Allah dan Annabi sai ki gaya musu lallai lallai ni da kaina na zo na ce ina so a bani dama don turo magabata na.
to shi kenan zan gaya ma Hajiya in ya so gobe idan ka zo suka ji sauran bayani.
Allah kyau, Allah kuma ya tabbatar mana da.
Amin amin.
Ni zan koma.
Da saurin nan?
Wallahi zan koma bayan ko ruwa baki bani na sha ba.
Kai haƙuri ko ɗebo maka ruwan ne.
A'a, mu je, ai gidan ba baƙona ba ne, mu shiga in gaishe da su.
To shi kenan.
Busar so, busar so, busar so, busar so. Ƙauna.
Lula lula soyayya ɗinkin riga.
La soyayya ɗinki riga mun sanyowa kan ban so ban kwancewa hawa hawa.
La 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 soyayya mun sanyawa. ‘Yan mata. Filin ƙauna mai sharshar mun haskawa. Na ɗauko so soyayya mai sanyi na. ‘Yan mata. Rigar ƙauna na sanya takun ƙauna. ‘Yan mata. Zafin sanga ya bugi rai zan nuna. ‘Yan mata. So kama ni soyayyar ka na fifita. Wa wa. La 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 soyayya mun sanyawa. ‘Yan mata. Filin ƙauna mai sharshar mun haskawa.
Asalin ƙauna na ɗauko zan nunawa.
‘Yan mata.
Lefen soyayya shi na riƙe zan ganawa.
‘Yan mata.
Ke ce raina ya ɗauka ba canzawa.
‘Yan mata.
Annuri na kin haske ni kina hira hawa hawa.
La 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 soyayya mun sanyawa. ‘Yan mata. Filin ƙauna mai sharshar mun haskawa. La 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 soyayya mun sanyawa. ‘Yan mata. Filin ƙauna mai sharshar mun haskawa. Tauraro na ni raina kai shanawa. ‘Yan mata. Gegen ƙauna ya ɗauko ni ina kowa. ‘Yan mata. Linzami na ya ka kira ni na yau kowa. ‘Yan mata. Adadin ƙauna ya sarke ni ina kowa. Ni tattaki na zo gaban ka ina shewa. La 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 soyayya mun sanyawa. ‘Yan mata. Filin ƙauna mai sharshar mun haskawa.
Na godewa ilahu sarki mai kowa da ya bani abar sona hannun yoshewa. Soyayya ta na amshe shi ina kowa. Kauna ƙauna zo ki kira ni na yoshewa hawa hawa.
La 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 soyayya mun sanyawa. ‘Yan mata. Filin ƙauna mai sharshar mun haskawa.
Lula lula soyayya ɗinki riga. Mun sanyowa kan ban so ban kwancewa hawa hawa.
La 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 soyayya mun sanyawa. ‘Yan mata. Filin ƙauna mai sharshar mun haskawa.
Gaskiya kullum kullum ni kenan idan na yi magana ni ce a ƙasa kullum haka ake yi saboda Allah da Annabi sai a riƙa danne min haƙina, a riƙa cutata dan cutata ake wallahi. Mu yi maganan nan a cikin gidan nan da ni da kai sai ka tafi kuma ku je ku haɗa baki da kai da ɗan uwanka saboda Allah da Annabi an mun adalci kenan.
To ai an tabbatar zai warke ko babu yadda za a ɗaura auren nan ba a warkar da shi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yaya san da zuwa.
Ne da ji sauƙi.
Ka zo kawai ka ƙwace ni yaya.
Da Allah ka bani.
Duka na fa za ta yi. Kalli bai da take. Kalli yadda ta kici kici tana neman ta.
Sannu.
Yaya ina kwana?
Ina gaja. Lafiya kalau.
Duka na za ta yanzu ka ƙwace ni.
Yaya zancen gaskiya ne.
Na'am.
Ni ba fa dukan shi nace zan yi ba. Ya za ka riƙa fa kai yanzu akan kamar kai ma ka faɗi wannan ai ba daɗi.
Da Allah ba zai yi da Allah ba daɗin ji, ba daɗin ji.
Saboda Allah wai kan faɗi gaskiya haka ake yi? Sai a danne min haƙina kullum ni ce a ƙasa?
Menene ya faru?
Sai a ce yarinya za a ɗauka a ba mahaukaci haka ake yi saboda Allah da Annabi? To ni ba bugaji hauka ba, ba hauka a danginmu kuma tunda Allah ya haɗa mu ni ban ga mahaukaci a cikin ku ba.
To yaya kai mata bayani ai magana da muka yi dai.
Oh, ina zuwa da Allah ka bani. Wannan maganar ce da ma yanzu ake tashin tashin Kai, kai, haba, haba.
Eh.
Ai an gama duk abin da za a yi. Yarinyar nan ba ɗaura mata aure za a yi da shi a yana haukan nan ba. Allah ne ya yi mu, ya yi mu mutane. Yau da ba zan ce ke ba kake karɓar ne make cin fuska da Allah ga dama sai mai ke kunkuru tun farko. To amma yau ki mutum kuma yau ki addinin musulunci kuma din ya kawo wasu abubuwan da zai kai ya sa ya kai makasudin yariyar nan ta ce tana son yaron nan za a je a kai shi wurin magani ya je ya warware ya warke. Wannan fa ba ita kaɗai bace ba, duk wani dangin ki da mu din gaba ɗaya duk mun shiga cikin wannan taska din ta alheri.
Yaya manta kake ku ce in ya samu sauƙi mahaukaci fa ba zai warke ba sai dai ya samu sauƙi.
An dai kai shi wurin wa ake neman sauƙin nan don Allah?
Gurin Allah.
Kina zaton cewa akan wannan idan Ubangiji Allah ya taimake mu ya samu sauƙi ya warware aka gama komai aka yi auren sa Daga danginki zuwa dangin mu da shauransu, Allah kaɗai sun iyaka wanda za su shiga aljanna dalilin wannan yariyar.
Kai haƙuri yaya, ba zan kuma ba.
To abin da nake so da ki, ki rufa kanki asiri, ki wa ƴarki addu'a. Addu'a ki muke buƙata. Shikenan. Kenan. Don Allah don Annabi, ki yi haƙuri. In irin wannan ya taso, in rai ya ɓaci, a daina rubuta wani magana. Ba ma son tashin tashina ne. Yawwa. Ba ma son tashin tashina. A ce ba a warkewa. Ba ci tumu shi kawun.
A bar magana nan. Bar wannan dai magana kurun, ba na son magana.
Ai kai ma dan uwanka ne. In dai da kara dan uwanka ne. Kuma me na tone tone gori kuma za a yi min yau?
Na ne.
Bai warke ba,
Me na gori?
Magana ne ta da magana.
bai warke ba, bai warke ba.
Magana ne ta da magana. Yanzu
Tsakanina da ku dai ba a yi dan allura sai ta tono garma wata ran wallahi.
to a dai bari, to a batta. Allah baki haƙuri.
Yaya, ni zan fita.
Kafin za mu fita kai, in mun fita daga nan.
To, eh.
Ba inda za mu dosa sai wajen malam. Na same shi ne masa magana ga halin da yaron nan yake ciki. Ya tambaye mu wani irin hali kuke gani yake ciki a sanin na haukansa ne masa misali gaba ɗaya ce wannan nashi mai sauƙi ne. Wanda ya fi wannan an masa.
Gaskiya.
Na ce abin da ba ni so malam, a yi turki a ɗaure mahaukaci, a yi ta dukansa. Ya ce ai masu yin wannan wasu ne daban, ba irin nasa ba ne.
Kuma bayanin da za ka yi mata, ba fa za a ɗaura auren ba sai an tabbatar.
Ka ji ne ma ita mata ba.
Ya samu sauƙi ba?
Eh, to madalla.
Ya warke.
Eh, to madalla.
To yaya ka gaida gida.
Yau Allah shi albarka.
A gaishe su.
Allah shi albarka. Madalla.
Ba lafiya ta wallahi lafiya ta.
Ƙarya kike yi, ƙarya kike, in ma aljanin nashi ne ya hau kanki yau sai sun sauka.
Dan Allah da Annabi wallahi lafiya ta ƙalau.
Wai wannan aljanin iskokan da kike mahaukacin da au ba za ki tsaya miki turaren ba?
Wallahi ni lafiya ta Ni fa lafiya ta ƙalau fa gaskiya ni lafiya.
Ta. Na ji lafiyar ki kalau. Wannan turaren. Ai dole ne in miki shi. Ko ruƙiya aka tashi su riƙa cewa lafiyar su kalau su sun fita. Sun kuya. Ki shaƙe shi sosai ya huda ki.
Wayyo Allah na.
Ko ina da ina jikinki.
Na ga miki lafiya ta.
Ƙarya kike yi, shaƙe shi sosai. In ma aljanin na masifa ne yau sai ya fita don uban aljanin.
Wayyo Allah na. Ni lafiya ta ƙalau.
Ina magana kina wani lafiyar ki kalau. Lafiyar ki kalau zaki tare a gidan mahaukaci? Don uban aljanin naki yau sai ya fita. Ko a ina yake. Ya je can su karata su da suka gaji hauka, mu ba mu gaje shi ba, ba ni zani. Sauran kuma gobe ki ƙara komawa gidan.
Yauwa malala. Madalla. Lafiya kalau. Madalla. Ya iyali lafiya?
A gida, alhamdulillah.
Masha Allah.
Na lafiya.
Madalla. Masha Allah.
Masha Allah.
Yauwa. Watan sai a ko ba. Watan sai ka gani na zo maka a haka.
Ƙwarai da gaske.
Watan wani rana wani shawara ce da ni.
Na.
Gaskiya na zo ne akan ba don komai ba sai akan yaron nan Aliyu dan wajenka. Eh, na wajenka.
Aliyu na waje na kenan.
To wato abin da ya sa saboda bai kamata a sa wa yaron nan ido ba.
Na. Ai an yi maganin. Na yi maganin. A ce wani malam wani mun je wajen malam wani mun je wajen malam wani. Har yanzu Allah bai ba shi lafiya ba.
To, a duk da haka ni abin da ke so da kai, idan har kai kun ba mu dama da ai haka, mu za mu shiga, za mu nemo wanda zai masa magani.
Me zai hana?
A jaraba a gani.
Ai taimako ne ai. Ai ba abin da zai hana ai. Ai alhamdulillah.
Ba a gajiya da wani abin da ya shafi aikin ibada.
Wannan ake yake.
Sai a yi addu'a Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Amin.
To za mu je mu san yadda za a yi. Shi yasa yawwa ce
Allah ya taimaka. Ana buƙatar wani abu ne ko?
A bari dai addu'a ka muke so kura.
Allah Ubangiji ya muna jagora.
Eh, madalla madalla.
Allah ya muna jagora.
Masha Allah, madalla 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 madalla, alhamdulillah.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Sadiq, haba Sadiq. Ya ina tare da kai bayan ka san zuciyata tana tattare da matuƙar son ka a cikin zuciyata, amma za ka tafi wani tunani daban. Ai bai kamata.
Da Allah malama kin ga da Allah ki saurara min da Allah. Ki banni da abin da nake ciki. Me haka? Ya kike so in yi? Kullum in aka zauna magana ki kenan, kullum in aka zauna magana ki kenan, haka rayuwa take? Da Allah ki rabu da ni da Allah. Ni ba na son irin wannan da Allah.
Ba da Allah ki ban mutum ya ji da abin da yake masa, kurjin da yake damuna a cikin zuciyata. Kin zo kina wani Sadiq ina tunaninka, Sadiq ina son ka, haka ake yi? Ba wani Allah ya huci zuciyata, ba wani Allah ya huci zuciyata.
Ba Sadiq, ai ko mene maka a rayuwa bai kamata ka daka min irin wannan tsawon ba haka.
Ta ke kike jawo ko ma me ake, ke kike jawo shi. Ni ba na son irin wannan gaskiya. In za mu yi magana ni da ke, kin mai zaman mu a matsayin na friends muna magana, amma in kina magana wo kina tunani na, ni fa gaskiya raina yana ɓaci.
Na daina daga yau.
Yawwa, shine
Sannan kama na cire shi daga yau a cikin zuciyata.
A shi so tun da baki san lokacin da ya shiga ba, ai baki saki cire shi ba. Ni dai amma abin da ba na so da ke shine wannan tunanin ka yau gobe, tunanin ka jibi, tunanin ka gata. Gaskiya ni ki banni. Raƙumin nan Allah ya fi ki in dai magana tunani ne irin wannan raƙuman nan. To ake kike jawowa.
To kaga gaskiya wasa ya wasa, banda tsakanin uwar miji, banda kuma cin mutunci.
Sai dai in uwar mijin ba ta yi abin a tsikare ta.
Ni dai na gaya maka banda cin mutunci, tunda ni dai ba wani abu na ce maka ba, tunani na ga kana yi. Kuma duk abin da kake so kaga ya shiga wani hali dole ne kai mai magana a kai. Shikenan daga na yi maka magana kuma na yi maka magana ta maslaha kuma shikenan sai cibi ya zama kari? A'a. Na dai ji Allah ya baka haƙuri, kuma na ce Allah ya baka haƙuri.
Magana ta wuce shikenan. Yar ma'abba sarkin magana, kin fi kowa baki sai ki ta yi.
Abin da ya sa ni ce da ke ki zo. Wannan abin da kika gano da kika faɗa, to mun gama magana, mun shirya. Ita mahaifiyarki mun ba ta baki ta saba maki lafiya don Allah don annabi haka. Allah ne ya kaddarta wannan kalmomi zai fito bakinki ya zama sanadiyarki bawa Allah nan zai zama mutum. Har ma mun samu malamin da zai gama duk wani abu mun shirya da shi. Ya ce in Allah da zai samu lafiya. To amma kuma akwai babban magana. Kada sai an gama komai ya zama mutum an jawo hankalinsa ki kuma kauce ki nemi canza ra'ayinki.
A'a baba, insha Allah ba zan haka ba, zan ba ku kunya ba.
To don duk duniya ta ji wannan, to ki tsaya a haka. Allah kaɗai ya san inda za a kai wannan alƙawarin naki da abin nan da muka shirya.
To baba.
Maganar ta ga miki kenan. In kuma kika ɗauki wannan maganar dan maganar da muka yi haka kika je kin san inda zaki faɗa, kin san wallahi wallahi kika je gaban wata kika faɗi wannan magana, kin san inda ba za ku kwashe ta da daɗi ba. Kin san wannan zancen.
To baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara girma.
Haka ne na fari tunda dai Allah ya sa kika ce ki ji ki gani an magana ƙare, kin san yadda nake ne kai ki ɗaya ne. Ni zan za mu je. Bari bari. Ali zan Ali. Ali zan za mu je akwai abinci a can. Eh, abinci a can. A ba kaka cika. Zo mu zo mu. Eh, na kaka sai ka tare ba. Ayi addu'a. Allah ya da Allah ba shi lafiya. Allah ba ka lafiya.
Masha Allah. Daman ni ne mahaifin yaron da aka kawo.
To, kai ne mahaifin Aliyu?
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ai da shi nace ko lafiya shi na tura a kira ka.
Kwarai da gaske. Ai ina kan hanya, na'am.
Abin da ya sa na ce a tura ka zo saboda za mu yi masa ruƙiya ne. Sai an masa karatu.
Allah sa dai a dace.
Eh, to shine dama na ce to bari zan san lalle a kira ka a gaya maka. Eh. Saboda ka san to ba komai.
Sai a yi. Sai a yi malam.
Eh, ba komai.
Sai a yi. Allah sa a dace.
Bani. Abin ai sai haƙuri. Shigo shigo da wuri.
Aliyu, sannu.
Sani.
Sannu.
Alhaji. To ba sai ka.
Sannu. Sannu Aliyu. Sannu Aliyu. Mu riƙe shi a haka.
Eh, a kunne ake yi.
Na'am. Na'am. Ka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
شيء إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما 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 ولا يؤوده حفظهما.
Sannu.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين.
Sannu. Sannu malam. Sannu.
Sai hankali.
Wannan gwagwarmaya da aka sha.
Bashir, ai bacci zai ba wani.
Wannan gwagwarmaya. Malam, Allah saka da alheri.
Amen. Kaga Ali?
Eh.
Tun yana jariri aka samu matsalar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa sai an in ka matanmu sai ana kula. Haka kawai sai su dinga shiga ban ɗaki ba murtala da daddare ko wani abu. Ko kuma da daddare ɗin nan kaga ɗin nan a zo ana wa yaro tsarki tsakar dare ko fitsari.
Na'am.
To a nan suke samun dama.
Inna lillahi. Ka ce duk sakacin iyaye ne.
Mugun aljani ne, tantirin aljani ne, yoko.
Yoko.
Sun ai ka sa akwai arna akwai musulmi.
Wannan aljani ne kuma yoko.
Akwai shakiyi kuma.
Hau.
Shakiyi ne in gaya ma yau.
To Allah raba mu da shi.
Allah ya bashi lafiya.
Amin amin malam, na gode.
Allah ya bashi lafiya.
Allah saka da alheri malam.
Babu wani abu wannan.
Allah saka da alheri malam.
Ba wani abu.
Na gode malam.
Eh, ba komi, ba komi.
Na gode. Allah saka da alheri. Allah ya taimaka.
Amin.
Asiya, yanzu ke a rayuwarki daga ke har uban naki da ya zaɓa miki da shi yayan nashi, yanzu ke a mahaukaci za ki ƙare rayuwarki? Oh, Allah ya rufe asiri. Mahaukaci sanin da na yi Hasiya tun ina ƴar ƙaramata idan na gan shi wallahi ƙafata ce take kai ni. Da gudu nake sha, amma ke yanzu shi kika kai wa kanki. Kuma har kika samu ɗaurin gindi.
Ai ya samu sauƙi.
Ƙwarai, ya samu sauƙi. Za ki san ya samu sauƙi sai ran da ya shaƙe ki a ɗaki daga ke sai shi tukunna kin rasa maceci. Dan tun da haukan shi dai na duka ne ƙarshen ta wata rana ki kai kanki cikin dare ya tashi haukan ya motsa ya shaƙe shi ba wanda zai kama shi. A haka za ki zo a gyara ki koma a alakoro. Mahaukaci. Tunda shi kike so shi kenan sai ku je ku ƙarata, ni dai ba ruwana. Ba abin da ya dame ni kuma duk abin da ya miki ka a neme ni. Ku je can ku ƙarata da ke da uban naki. Tunda haka ke so. Ya warke ke ga uwar shi kin kai shi a mai magani ko? Ina kika kai shi aka bashi maganin?
Ina mai addu'a.
Addu'a. Sannu uwar shi. Sai ki ci gaba da addu'a. Tunda ke kika haifi abinki ai kya mai addu'a, dole ki mai addu'a ya warke. Sai ki je. Tunda haka kika zaɓa Allah ya ba ku sa'a. Ki auri mahaukaci shikenan ke ma wataran ke za a gani abu a jefa da dutse yadda ake bin mijinki.
Alhamdulillah. Sanu. Ali. Sanu.
Ina ne nan gurin?
Baka sani ba? Alhamdulillah. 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 Allah na gode ma. Allah kai ka baiwa yaron da lafiya, ba wayan mu ba ne ba dabarar mu ba ne. Yadda Allah ka ba shi lafiya na Ubangiji, Allah ka ɗora da ita. Allah kar ka sake wahalar da wannan naka. Allah kai maganin sa. Sannan ba komai, za a baka abinci.
Zan ci abinci.
Za a baka abinci. Ina zuwa. Ke, Talatu!
Ni ina maka magana ka yi shiru kullum ni kenan a cikin magana ɗaya saboda Allah da Annabi ko karatu ne wannan ai ya ci a ce na sauke shi. Kullum saboda Allah yarinya a rasa wanda za a bata sai mahaukaci, to ni wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba, dama ba na gaya maka ba na ce haukan zai dawo kanta ka ce ba haka ba, to wallahi haukan ne ya dawo mata gashi nan ta ce shi za ta aura. Aljanin shi ne fa. Gaskiya ni ba zan yadda ba wallahi, ni ba za a aura mata shi ba.
Kin ga? Ki nemi kwanciyar hankali da yarki ba abin da ke zuciya ki take so ba.
Yaron nan zai iya warkewa. Idan ya warke, yarinyar ta aure shi, wataƙila alheri ne gare ki.
In ba gare ni ba, gare ku dai, gare ku dai, ku da kuka zaɓa.
Kuma ke yanzu ke tsakaninki da Allah, ki aura wa ƴarki abin da ba ta so?
Mai hankali ne, tunda mai hankali ne ai za ka samu kwanciyar hankali.
To ai ba haka za ka masa, za a kai shi ya warke. Za a kai shi warke, akwai malamin da ya ce zai warkar da shi. Idan ya warkar da shi, sai a ɗaura masa aure.
Mahaukaci dai baya warkewa, sai haka muka ji ana faɗa, sai dai ya ji sauƙi.
A'a wallahi, a'a a'a, dan Allah ki dakata, dan Allah ki dakata.
Sai dai ya ji sauƙi.
Ni dan Allah ki dakata, a ba da damar. A ba da damar saboda fitina muke gudu. Muna iya ɗaura mata aure da wanda mu muke so. Ita yadda ta ki zama. Idan ta ki zama wani abu ya faru laifin waye? Akan wa, akan wa?
Alheri, alheri, ka rinka cewa alheri, ba wani abu da zai faru, alheri.
To yanzu abin da ke so da ke, ni dai ni ke da iko da ita. Kuma ni zan aura mata wanda take so. Kuma zan zaɓa mata abin da ya fi zama alheri, kuma ina ne ina addu'a Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alheri. Kin gane ko? Bari abu zauna a gani yaron da in ya warke a ɗan shi kenan, idan bai warke ba sai mu canja, za mu ɗaura mata aure a haka yadda yake hauka.
Ka daina cewa in ya warke, ka riƙa cewa in ya ji sauƙi, don wata ran haukan zai dawo. Sanyi yana bugawa, iskar sanyi tana bugawa, shi kenan.
Akwai fa malamai gwanayen iya addu'a, gwanayen sanin sirrin laƙani na aljanu, gwanayen sanin sirrin laƙani na jifa, gwanayen sanin sirrin laƙani wanda aka tashi da shi a jiki, ciwo ne a jiki, Allah kuwa cewa malamai masu wannan laƙanin. Saboda haka mu bari dai mu saurara mu gani.
Shi kenan. In yi ni kaɗai. Wai karuwa ta ji mai tasiri ta ce sai kai ta yi, ka bar ni in ta yi ni kaɗai. Haka ne. Tunda an fi ƙarfi na sai a ba.
Wannan bara gurbi ya za ka yi?
Ubangiji ya karɓi addu'ar mu. Yau ga rana ta zo mana wadda ya sa din na tara ku a nan wajena. Malam na lala
Na'am.
ga Aliyu.
Alhamdulillah.
Inda mai gurasa
Na'am.
ga Aliyu ɗanki. Saboda haka kun ga yadda kuma Ubangiji Allah ya gyara shi.
Alhamdulillah.
Ba yin mu ba ne. Eh, na Ubangiji.
Allah saka da alheri.
Wato abin da ke so ka gane.
Na'am.
Duk sila ka ga wannan yare ita ce.
Allah saka miki da alheri.
A ranar wanka ce ba bayan ba a goyon cibiya. Wannan dan uwana ne kani na, to shine ya haife ta.
Allahu akbar. Allah saka muku da alheri. Mun dai duk abin da za mu ce kun gama mana komai tunda har Allah Ubangiji ya ba wannan lafiya ta sanadiyar wannan yarinya, to Allah ya saka muku da alheri.
Aliyu, wato ba a son tashin tashina abin da ya wuce kada Allah ya dawo da wannan. Wannan yarinyar ko da ba ya take a wajenmu ba, in wata ce ta yi haka muka ganka mu gaya maka gaskiya, za mu gaya maka duk wani sha'ani na wulakanci ko na wani abu kada ya taso tsakanin kai da ita. Dan Allah zai kama ka. Da abu ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Saboda haka a yadda kaken a hakan ta ce take son ka. Haka muka yi alkawari a yau gashi ka zama mutum. Allah ya mai da kai. Saboda haka ina so mu tabbatar muku
Na'am.
idan an koma a shirya maganar ɗaurin auren ta da ita da shi.
Alhamdulillah, haka ma mu muke so. Hasiya, Allah isaka da alheri. Ai mu wannan abu ya mana daɗi.
Insha Allah.
Sa albarka a wannan magana.
Allah.
To, idan manya suna magana, mu har abada shiru muke yi.
Mun gode. Na'am.
Wannan yaƙin na har Aliyu ya zo wannan matsayi, ni ne na jajirce.
Na'am.
Uwar ta ce ba gaji ba, amma Allah ya sa to shikenan. To shikenan. Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya. Na kuma gode.
Allah saka muku.
Kuma Allah ya ƙara shi Aliyu lafiya, ke kuma Allah ya miki albarka. Kuma wanda duk ya mana jagoran wannan al'amari malam gashi.
Allah saka ma da alheri.
Kuma ko ba komai yau an san malam, an san irin aikinsa, an san kuma irin mahimmancinsa. Kuma Allah ya saka masa da tunda ya kwato ɗanmu daga cikin wannan masifa. Malam ya addu'a.
Sallallahu alaihi. Amin. Alhamdulillah.
Akara maka Allah, Allah saka da Allah ya barka.
Allah saka da alheri. Mun gode. Allah saka da alheri.
Madalla, madalla. Mun
Madalla,
Allah saka da
gode, madalla.
madalla. Ke tsaya.
yawa, Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Ke ɗan dakata. Eh, kuje, kuje, kuje.
Allah saka da alheri.
Eh, tashi ki.
Maryam. Maryam. Ya farin ciki na. Ya mai yaye min bakin ciki lokacin da nake a cikinsa. Abin da nake so ki riga dai kin san rayuwar aure yadda take. Kuma sai an yi haƙuri da juna. Kuma dama ke mai haƙuri ce. To ina so ki ƙara haƙuri akan yadda kika yin haƙurinki. Sannan kuma bari zauna cikin aminci da amana tare da ni da ke. To kuma ki ɗan buɗe mana. Ki bari dai haka. Fuskar ki kawai nake kallo a duniya nake jin daɗi. Ko ke ba?
To, insha Allah don na ji bayanin da kai.
Na'am.
Insha Allah zan riƙe ka amana. Kuma duk abin da na san haƙƙinka ne zan kare maka haƙƙinka insha Allah. Da fatan kai ma za ka riƙe ni amana da kuma zuciya ɗaya.
Wannan ai ba ma sai kin faɗa. Ni ba zan manta abin da kika yi min ba. In kuma har na ce zan ci amana, to kin ga Allah ba zai bar ni ba. Ko ba haka ba? To mu zauna da junanmu lafiya cikin aminci da amana. Kuma na gode. Yanzu sai mu je mu yi alwala mu yi sallah ko?
Shikenan, ka je ka fara yi ko?
Zan yi alwala sai ki zo ki alwala sai mu je.